والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط، الفاتح الكاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillahi, Allah ya nufa, wato yau muna 4 ga watan Rabiul Awwal, hijira na da shekara 1448. Muna fata Allah ya mana jagora cikin dukkanin al'amarinmu saboda Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma mun shigo cikin wata mai albarka, watan da idan za a ɗora dukkanin watanni a mizani, wannan watan zai girma dukkanin kowanne wata. Ba don komai ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zuhuri cikin wannan watan, wato bi ma'ana ya bayyana. Idan an ce ya bayyana cikin wata, cikin wannan watan, already dama tintini akwai shi. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya isa ya ce maka ga lokacin da ya san akwai shi. Ba abu ne da mizani ko hankali zai iya idrakin lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yake ba. Duk lokacin da kake san kake tunanin akwai kasantuwa ko kake tunanin ba kasantuwa, to shi akwai shi. Duk lokacin da hankalinka zai iya hakaitowa da lokacin da hankalinka ba zai iya hakaitowa ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana. Da haka wata Rabiul Awwal ya girma ne saboda zuwan Annabi alaihi salatu wassalam cikinsa. Ba manzan Allah ne ya girma saboda wai ya zo cikin watan Rabiul Awwal ba. Muna fata Allah ya mana jagora cikin dukkanin al'amarinmu. A sakamakon kuma mun shigo watan Maulidi, to wato bai zama lalle saboda ƙarancin lokaci mu ci gaba da gabatar da muhadara ko kuma munazara cikin wannan littafi na Shehu radiyallahu anhu ba. Watakila za a iya samun wato naƙasu ko kuma dai a karatun ba zai dinga zuwa kamar yadda ya saba zuwa ba, saboda uzurori na mawalid da kuma sauran wato shu'uni na hadara Annabi alaihi salatu wassalam. A darussan da suka gabata, wato a darussan da suka gabata, wato mun ji yadda Shehu radiyallahu anhu yake tarbiyyantar da ran halitta gaba ɗaya, yake warkar da cututtukan zuciya gaba ɗaya, da yadda ya kamata mutum ya yi wajen ladabi gurin ambatan Allah da ambatan manzo Allah, da kuma yadda ya kamata mutum ya girmama wanda zai koyar da shi sanin Allah da sanin manzan Allah. Duka waɗannan abubuwa kamar wani masdar ne ko wani barzak ko wani mashhad ko kuma a ce wata shimfiɗa ko background da Shehu ya shimfiɗa shi gaba ɗaya a doron duniya saboda a nuna maka abin da za a ɗora a kan wannan foundation ɗin yana da matuƙar girma, shine soyayyar Annabi alaihi salatu wasalam. Shehu radiyallahu anhu bai taɓa gina wani abu ko ya tsiri wani abu ko ya fari wani abu wanda ba manzon Allah ne abin nufinsa ba. Duk abin da Shehu radiyallahu anhu ya yi a cikin kowanne irin abu, ko mai Shehu radiyallahu anhu ya yi, yana yi ne saboda manzon Allah. Abin nufinsa cikin wannan abin manzon Allah. Bai taɓa ƙirƙirar wani abu da babu Annabi alaihi salatu wassalam a ciki ba. Wannan shine ko makiya sun sallama Shehu radiyallahu anhu cikin wannan. A za mu tashi wato baiti na 17 cikin abayat na cikin Ruhul Adab, wanda Shehu radiyallahu anhu yake cewa: la taltafil li ghairihi fil alami wa kun kama law kana duna alami. Wato kai muridi, kai mai neman saduwa da Allah, ka ji ka kiyaye wannan ka'idar, ka kiyaye wannan nukudar. Wato ba kada ka juya wa shehinka ko ka waiga ko ka kalli wani ba shehinka ba. Wato kada tunaninka ya gafala da wani abu ba shehinka ba, saboda shine zai koyar da kai. Kada ka waiga, kada ka gajiya ga wani shehinka. Wa kun kama law kana duna alami, ka kasance kamar duk halitta baka ganin kowa sai shi wannan shehin naka, murabbinka, mai renon zuciyarka, wanda zai sada ka da hadara Allah, sada ka da manzan Allah. Falaysa lil muridi ghayra zalwali ma ar-rasuli summa maulahu Ali. Wato muridi bai da wani abin muradi, bai da wani abin koyi, bai da wani abin dogaro bayan wannan shehin nasa, bayan kuma Annabi alaihi salatu wasalam. Bai da abin koyi da ya wuce shehinsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Tattare da yi wa Allah biyayya, summa maulahu Ali, sannan kuma da girmama Allah cikin wannan abin da shehin nasa yake tarbiyyantar da shi, cikin wannan abin da ake koyar da shi na ɗabi'u da halayen Annabi alaihi salatu wassalam. Ma dama gairuhum bil qalbi lam la yanal ma'rifatil maula aqulu bi irtijal. Wato Shehu radiyallahu anhu ya ce matuƙar shehi, a matuƙar almajiri, matuƙar muridi zai gafala da zuciyarsa, ya gafala ya shagala da abin duniya, zuciyarsa ta dinga neman wani abu ba Allah ba. Bil qalbi la yanal ma'rifatil maula, la yanal ma'rifatil maula, to ba zai taba sanin Allah ba, ba zai taba sanin Allah ba. Matukar zaka biya 'yan duniya, baka hadartar mahallin da ake tarbiyyantar da ranka wajen neman saduwa da Allah, wajen neman saduwa da manzan Allah, to ba za ka taɓa sanin Allah ba. Ma'arifatul maula a ƙulu birtidal, ya ce Shehu ina faɗin haka ne wato da kyakkyawan yaƙini, ina faɗin haka ne a fili ba tare da na ɓoye ba, saboda ku ji ku kiyaye wannan ba abin da zan ɓoye ba. Wa kun ma ashaika, wa kun ma ashaiki dawaman tarbau, ka kasance tare da sheyinka a koda yaushe, a koda yaushe, ko da a ce sheyinka baya inda kake, tsakaninka da shi akwai tazara, to ka kasance a dinga ganin ɗabi'un da sheyinka ya tarbiyyantar da kai, ka kasance da an ganka a dinga ganin irin abubuwan da sheyinka yake suba da su na hadara Annabi alaihi salatu wassalam. Ka kasance kana koyi da abubuwan da sheyinka wato yake koyar da kai, shine wa kun ma asheka, wa kun ma asheki da waman turbau. Idan ka kasance ko da yaushe kana tare da sheyinka, ko da yaushe kana huɗu, kana hadarto sheyinka a cikin dukkanin al'amarinka, to dawaman turbau zaka kasance mai ribata, mai ribatar abin da ya koyar da kai, mai ribata kuma duka abubuwan da kake muradi na neman saduwa da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kun muhibban wa miqan fatuliu, ka kasance kana son sheyinka, ka kasance masoyin sheyinka, soyayya saboda girman Allah, saboda manzon Allah, ka kasance shi kaɗai ne abin son ka, kuma ka kasance wato ka tsaya tare da shi, fatuflihu za ka ribata, za ka ribata matuƙar ka shagala da abin da sheyinka yake tarbiyyantar da kai na hadara Annabi alaihi salatu wassalam, na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na girman zatin Allah, to insha Allah za ka ribata, in ji Shehu radiyallahu anhu. Bi qadri ma tuhibbu tanalu imdaduhu fal qawma hadha qalu. Wato gwargwadon yadda kake son sheyinka, gwargwadon yadda za ka ribata, gwargwadon yadda kake ganin girman shehinka, gwargwadon yadda za ka ribata da duk abubuwan da ake faɗa a cikin ɗariƙa da faila, gwargwadon yadda kake ganin ƙimarsa, kake martaba shi, kake ladabi a gabansa, to gwargwadon madadi. Idan an ce madadi, abin da ido ba zai iya gani ba, kunne ba zai iya jinsa ba, sai dai ka dinga jin shi'uninsa, ka dinga jin shaɗayi a cikin ranka, ka dinga jin shi yana wato yana tasarrufi a cikin ruhaniyarka. Imdaduhu fal qauma hadha qalu, in ji Shehu radiyallahu ne yake magana, wato manya-manyan shehannan da suka gabata su ma haka suka faɗi irin wannan abin da na faɗa. Anfik ɗariƙan talidan fi ɗalabi, wato ka sadaukar da dukkanin ƙoƙarinka da ijtihadinka, wato ridahu badir in ashara tusbi, wato in asarar tusbi, wato ka sadaukar da ƙoƙarinka wajen neman yardar sheyinka, ko da a ce hakan zai janyo ka gaji, ka ji ka wahala, kana jin ba za ka iya ba, to ka iya bakin ƙoƙarinka. Wato dan kana jin ka wahala ko ranka ya ɓaci da duk abubuwan da sheyinka yake tarbiyyantar da kai, to ba shine yake nuna wai ka tsaya ka gajiya ba. Idan an saka duk abin da aka saka, ka iya bakin ƙoƙarinka, ka nemi taimakon Allah cikin shi. An fi ɗariƙan talidan fi ɗalabi. Wa ardi shekaka walau abkaka, ka nemi yarda sheyinka walau abkaka, ko da a ce ka yi laifi, ya ja kunnanka, ya ma nasiha, har ya yi maka faɗan da zai sa ka kuka, to ka ci gaba da neman sheyinka. Saboda mene? Lakinnahu lil khairi qad hadaka, saboda yana shi ɗin sheyinkan yana ɗora ka akan hanya ce mai kyau wadda zai shiryar da kai hanya ta alkhairi, wanda zai shiryar da kai zuwa saduwa da Allah. Wa haris alal auqati ayyul harsi, ayyul hirsi, wato ka kiyaye lokutanka. Wato Shehu yana so ya tarbiyantar da kai, nuna maka cewa shi fa lokaci Baƙo ne, in ji Hausawa, in ya wuce wai sai ramuko. Idan lokaci ya riga ya wuce, to ba za ka iya dawo da shi ba. Don haka ka iya bakin ƙoƙarinka tun kana tare da shehinka, kana riskar madadi, kana sauraron duk abubuwan da zai ka kiyaye wajen saduwa da Allah. To ka yi ƙoƙari ka ribaci lokacinka, kada ka yi wasa da shi. Wa hazir min bala'i na ƙasi, ka kiyaye kuma lokacin da za ka dinga kallon kai ba mai aibu bane ba. Daga lokacin da aka ce mutum yana kallon cewa shi baya aikata wani kuskure, shi ba mai kuskure bane, to daga nan nafsu ta fara samun guri a cikin zuciyarka. Ka kiyaye abin da duk daga ka fara jin kai wani ne. Dama Qur'ani ya ce falatu zakku anfusakum, kada ku kasance masu tsarkake kawunanku. Kana jin ka fara tsarkake kanka, to daga nan ka fara samun barna, nafsu ta fara samun guri. Kuma wani mai yabo yana cewa ba a kusantar Rasulallah in dai akwai nafsu. Mun gane da ɗungurungun ake shagala, wannan karatun na can ciki ne. Wato ba za ka taɓa kusantuwa da manzo Allah ba in dai har nafsu ta samu mahalli a cikin zuciyarka. Nafsu ba a samun Annabi alaihi salatu wassalam a cikin ran da ya ƙunshi nafsu. Da zarar nafsu ta samu gurin zama a cikin ranka, to ba za ka taɓa saduwa da Allah, ka sadu da manzan Allah irin yadda kake muradi ba. Da haka Shehu radiyallahu anhu yake magana, wato wa zirmi nafti bila naqasin bala'i naqasin, ka kiyaye abin da za a wato jarabce ka da shi wanda zai zama kana ganin cewa kai ba mai laifi bane ba. Da zarar ka yadda kai mai laifi ne, to ka nan ka amsa cewa kai ɗan adam ne, za ka iya kuskure. Da haka me ya kamata da kai a matsayinka na mai aikata kuskure? Ba ɗagawa za ka yi ba, saboda la yuhibbullahu jara bi su'i min alqawli illa man zulim. Kasantuwa za ka yi ma'abocin istighfar.